Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasance tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Watanni 7 ƙasarmu tana fama da takunkumin karya tattalin arziki da na rufe iyakoki da tsayar da shige da fice na kasuwanci da sabka da tashin jiragen sama, sakamakon karan aikin da babban dogarin da shugaban ƙasa da sauran kwambagani suka yi ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma saura ma'abuta demokaradiyya. Sakamakon halin tagayyara da al'ummar ƙasa suka shiga, saboda ƙasar mu an maida ta saniyar ware, abokanan hulɗarta duk sun yi tashin kwara, an wace an bar mu mu kaɗai. Amma hakan bai sa waɗannan sojoji suka ankare, suka tausaya, suka maido hankalinsu ga al'ummar ƙasa. Su abin da ya sha musu kai, ƙaƙa za a yi su dawwama saman kujerar mulki. Masu iya magana suka ce abin da babba ke gani daga zaune, yaro ko ya hau rini baya ganin shi. To wani abin mamaki wanda yake mutane tun daga jiya sun fara aza ayoyin tambaya, cewar da CEDEAO ta yi ta jaye duka takunkumai da aka garkaba ma ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe da sojoji suka yi ma demokaradiyya karan tsaye. Can kuma cikin dare, bayan ita ma ta kammala nata zama, ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashe takwas na yammacin Afirka, UEMOA, ta ce ita ma duka abin da ta sa a matsayin takunkumi ga wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ta tausaya. Hakan ya sa al'ummomin ƙasa, talaka bayan Allah waɗanda su ne suke jin raɗaɗin wannan takunkumi da ƙasar mu take fama da shi, suka cika da murna da farin ciki, suka yi hamdala suna ƙarawa. To amma ko a wai waɗannan sojoji ba batu ba labari, ba a ji samata ba, babu wani abin da ya fito cikin bakinsu, sai ma abin da aka saba gani, waɗanda suka saba yin magana da yawunsu, waɗanda daman su ne suke cewa wane da wane da wance ya kamata a kama su, makiya CNSP ne. To sai aka gani sun fara nuna ɓacin ransu, har ma wai suna kwatanta cewa su Nijar kinsu ta AES ba ta lamunta da wannan al'amari ba na cewa an janye matalakawa takunkumi, sai dai in wata Nijar kin dai daban addakwai wadda yake ita ce ta CEDEAO. Wannan magana ta jayo hankalin da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa, kuma ta tada hankalinsu sosai sosai, saboda ko ba komi masu hikima sun ce daga na gaba aka gane zurfin ruwa. Wannan al'amari ya ƙara ba mutane mamaki, kasancewar kafa ta ƙasa wacce ya kamata a buga ƙaraurawa a nuna murna da farin ciki, to su ma haka sun ɗunɗun ma ɗunɗun, abin ba yabo kuma ba fallasa. Shin akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago? Ƙaƙa aka yi miliyoyin magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum sun yi murna, sun yi farin cikin an hidda ma al'ummar ƙasa wani ƙarfen ƙafa da hana musu lumfasawa. Amma kuma sai aka gani ɓangaren sojojin da masu goyon bayansu abin ya kashi biyu, yayin da wani gutsire daga cikin masu goyon bayan sojojin, waɗanda daman tare da su aka gama kai aka jefa wannan ƙasa cikin halin da take ciki, suna ma ƙoƙarin su kwatanta a'a, ai ƙoƙarin su ne ko kuma su suka yi sanadiyar aka hidda wanga takunkumi. Sa'an nan kuma ɓangare ɗaya na su dai 'yan labasan nan dai, waɗanda suka cika mutane da maganar ƙasa ta ƙasa ce, da ka faɗi ka ce an yi ba daidai ba, sai a ce kai ba ɗan ƙasa ba ne, ba kason ƙasa, kuna yi ma ƙasa mugun fata da dai sauransu. Sai aka gani sun cika da baƙin ciki, suna ɓacin rai. Yanzu dai zancen nan da ake, Ɓangare biyu na magoya bayan su waɗannan sojoji waɗanda da su ne aka gama kai aka zalunci al'ummar ƙasa, aka mai da hannun agogo baya, yanzu ta kace mai tsakankaninsu, wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wannan. Yayin da 'yan ƙasa na gaskiya masu kamanan Nijar suka bayyana kansu ta hanyar ci gaba da yin addu'o'i da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce in na yi maka na'ima ka gode mini in ƙara maka. Su waɗanda aka gani suna cewa a'a, su Nijar kinsu ta AES ce. Shin suna da amsar da za su ba mutane mazamna yankunan jihohi guda biyar da suka yi iyaka da tarayyar Najeriya da kuma jiha guda da ta yi iyaka da jamhuriyar Benin, waɗanda kowane daga cikinsu ya ɗanɗana kuɗa tai, kasuwancinsu ya taɓarɓare, hulɗa da dangantakarsu ta lalace? Yau sai suka ji abu daga sama, na'ima daga Ubangiji, an ce takunkumi an ɗebe, a shiga a hita irin yadda ya kamata. Magana wutar lantarki da ake ganin cewa muna dab da shiga wata Ramadana, ita ma an ce za a maidawa. Shin duk kururuwa da kwaban da aka yi ta cewa a'a, Nijar an sa mata takunkumi, CEDEAO ce, Faransa ce ta ce a kama Nijar hari, Amerika ce, ƙasashen yammacin duniya ne, kabi Nijar ce, masa ce, sure ne. To yanzu da aka ce an ɗebe shi kuma, menene wannan ɓacin rai da baƙin ciki yake nihi? An yi kwabai da CEDEAO ne, an ce ita ta hana ruwa gudu. To CEDEAO ta ce ta jaye, yanzu babu maganar takunkumi ko ɗaɗe. An ce UEMOA ce ita ta riƙe ma Nijar kuɗi. To yanzu UEMOA ta ce ta jaye, babu takunkumi ko ɗaɗe. Shin duka waɗannan abubuwa ba su isa a yi sallah gagaruma irin ta musamman, a ji daɗi, a yi murna, a gode ma Allah, Nijar ta hita daga cikin ƙangi? A ɗaya ɓangare, wani bakon al'amari da ke nan yana ɗaukar hankalin al'umma shine sakata da walawa da 'yan ta'adda suke nan suna yi a cikin jihohin Doso, Tillabéri da kuma jihar Tawa. Tsakanin jiya da shekaran jiya, 'yan ta'adda suna nan suna yawo hankalinsu kwance, lahiyar su lahe, in ka kamo daga Balbal, ka yi Saka Damna, Boreni da dai sauransu. Kai akwai wuraren da ma 'yan ta'adda tsananin suna sakata suna walawa, sun samu ahaha, sun san da babu mai iya taka musu birki, har da runfa suka yi. Suna bi kasuwanne kasuwanne inda adda kwai Nita ko Al'izza, suna kwashe kuɗi hankalinsu kwance. Su ma jami'an tsaro FDS ba su tsira ba. Yanzu inda ya kai 'yan ta'adda wuyansu har ya yi kabri, shegantaka su ta kai shegantaka. Poste de police na Torodi jiya kowa ya gani irin karan aikin da suka yi, har yayi sanadiyar mutuwar mutum biyu, da dama suka ji ciwo. Sa'an nan idan ka koma cikin jihar Tawa, in ka kama wajen su Anekar, su Adare, ga sunan abubuwa iri-iri yaran malam suna yi, babu mai taka musu burki. Mutane sun yi kururuwa har sun gaji. Kenan jama'a, a tashi tsaye a ceto ƙasar ga, a maido da tafarkin demokaradiyya. Kun ga mutanen ga anniyarsu ba ta ƙwarai ce ba. Sun ce takunkumi, an ce an ɗebe takunkumi, kuma sun nuna ransu duk ya ɓaci. Sun ce an riƙe musu kuɗi, an ce an saki kuɗi, amma kuma duk da haka nan babu wata kyakkyawar amsa. In ka ga hauka tana kewaye turmi, to anniyar ta daka. Mu ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya kuɓutar da wannan ƙasa tamu mai albarka daga cikin hannuwan maƙiyanta. Angulu da kan shamuwar da addakwai waɗanda suna son su yi wasa da hankalin al'umma. Su gare su in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba ga dambu. Allah, muna ci gaba da roƙonka ba gajiyawa. Ka kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amar a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan bawa naka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Allah ka hi mu sani, anne shi ta ƙware ce, ta son ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Ya sadaukar da rayuwar shi domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Ya riƙe alkawari, ya yi tsayuwar daka, ya riƙe mana amanar da muka bashi. Allah ka kuɓutar da shi daga hannun maƙiya wannan ƙasa tamu mai albarka. Ubangiji Allah, ka ba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi kariya da dukkan ma'abuta gaskiya da son ƙasa da kuma ci gabanta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.